Mai Martaba Dr. Sanusi Lamido Sanusi ya yi jawabi a taron haɗin gwiwa tsakanin Bankin Raya Nahiyar Afirka da Shirin Abinci na Majalisar Ɗinkin Duniya da aka gudanar a Abuja, a gefen taron Majalisar Tattalin Arzikin Ƙasa, inda ya nuna damuwa kan yadda shigo da abinci daga ƙasashen waje ke shafar manoma na gida. A cewarsa, matakin ƙoƙarin rage farashin abinci ta hanyar shigo da kaya daga waje na lalata kasuwar manoman cikin gida, kuma wannan salon sauya manufofi ba zai kawo ƙarshen talauci ba. Dr. Sanusi Lamido Sanusi da ke zama tsohon gwamnan Babban Bankin Ƙasa (CBN) ya soki yadda manufofin noma ke sauyawa lokaci-lokaci, yana mai cewa hakan na hana ci gaba mai ɗorewa. Masu ruwa da tsaki a fannin noma sun bayyana goyon bayansu ga wannan matsayi, suna mai cewa manoma na buƙatar kariya. Alhaji Muhammadu Magaji shi ne sakataren yaɗa labarai na ƙungiyar manoma ta Najeriya. Ga abin da yake cewa.
Duk ƙasan duniya ba ta fatan ta dinga shiga da abinci, musamman a ce gwamnati ta sai abinci ta shigo da shi ƙasa ta raya wa'yancan manoma, wata ƙasa ta kashe nata. Ban tsammanin duk duniya akwai ƙasar da za ta yarda da wannan ba. Na biyu kuma, matsayin shi mai martaba already matsayin mu ne na ƙungiyar manoma tun bara. Manomi ya yi girbi, ya sha wahala, ya sayi taki da tsada, ya sayi iri da tsada, ya biya lebo da tsada, an zo an sa masa harajin da bai ma kamata ya biya ba, ya biya, ya sha wahala, sannan zai sai da masaransa 18,000 ko 20,000. To wannan bashi da amfani, zai karya noma, zai karya manoma, kuma zai hana a yi noma shekara mai zuwa, wanda kuma zai mai da mutane babu aikin yi. Mu abin da muke so shine a baiwa manoma kayan noma. In aka ba su kayan noma a farashi mai rahusa kuma a lokacin da ya kamata, both na damuna da rani, to wannan sai amfani al'umma.
Wannan jawabi na zuwa ne a daidai lokacin da Najeriya ke fuskantar ƙarancin abinci da hauhawar farashi, lamarin da ke ƙara janyo hankalin jama'a kan buƙatar inganta noman cikin gida.